أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Alhamis, 20 ga watan Ramadan, watan tara shekarar Musulunci, yau shekara 1446 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan uku miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani wanda muke kawo muku a wannan masallaci na hedikwata ta Form 1, ƙungiyar 'yan uwa mata musulmi na Najeriya, a nan unguwar Utako a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. 'Yan uwa, a jiya, ga masu bibiyan mu, mun aje ko mun tsaya a aya ta 27 a cikin Suratul Ahzab, irin yadda muka je yadda ta kaya tsakanin muminai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma alliance, haɗin gwiwa na abin nan Yahudawa da Ƙuraishawa da mushrikai da munafukai domin a tunkuɓe, a rusa daular musulunci wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa a garin Madina. A ƙarshe dai, duk da cewa sun fi musulmi yawa, sun fi su tattali, da alama sun fi su ƙarfin makamai, amma dai Allah ya gaya mana a ƙarshe, wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya san ma musulmi muminai yaƙi, ya shigan musu yaƙi, ya shigan musu faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da taimakon shi ta ko'ina. Waɗannan Yahuda da suka yi yaudara, wadda Annabi ya shiga yarjejeniyar zaman lafiya da su, suka yaudare shi, sai ga su yanzu sun zo an ganimce gidajensu da dukiyoyinsu a ƙasƙance, suna biyan diya, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Mun ji wannan bayani, kuma wannan haka yake har ila duniya ta tashi. A ko da yaushe ja alhaqu wa zahaqa albatil. A ƙarshe idan gaskiya da ita za ta zama a gaba, ita za ta ci nasara. To wannan kenan. Bayan Allah ya gama jan hankali, aka gaya muna irin yadda muminai suka ba da tasu gudunmuwa da irin siffofinsu. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajziya as-sadiqina an sidqihim. Don haka muka ji siffofin muminai daban-daban game da abin da ya shafi wannan yaƙi da kuma siffofinsu gaba ɗaya. To wannan kenan, shi zai kai mu bayan an gama magana ta yaƙin Ahzab, Gazwatul Khandaq, sai Allah ya shiga cikin, yanzu ayoyi za su numfasa, za su nutsa a cikin bayani na gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dama mun ce wannan sura ta zo da karantarwa daban-daban. Yanzu sai maudu'i na uku, bayan maudu'in zuhari, maudu'in Gazwatul Khandaq, yanzu sai bayani a gidan babban gida, gidan daraja, gida maɗaukaki, gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ce me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن، فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Masha Allah, Allahu Akbar. Mun ji ayoyi yadda suke sauka, ga test mai kyau, ga uslubi mai kyau, ga hikima, ga balaga. Da wannan magana ta Allah Maɗaukakin Sarki ta zarta magana ta ɗan adam. Duk wanda ya san Larabci, ya san test na Larabci, ya san cewa wannan magana ba ta magana ta ɗan adam ba ce. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم. Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Wannan Allah ne yake kira. Allah ƙara mana sauti abin nan kamar yayi ƙasa ƙwarai ko bani jin. Allah madaukakin sarki yake kira ga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, manyan iyaye na muminai, manyan mata masu daraja waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro daga gidajen daraja. Wani abu ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan ya kamata ya zama izna ga kowane daga cikinmu. Ya faru ga gidan Annabi, amma darasi ne dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana abu na faruwa gare shi, amma ga haƙiƙani ba shi aka nufi ba, domin ya zama darasi ga mabiyan shi. An samu ɗan hatsaniya ta wasu daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko matan suka kama neman Annabi sallallahu alaihi wasallam da ciyarwa fiye da wadda ta fi ƙarfin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama abin ya fi ƙarfin Annabi, kuma ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin damuwa. Annabi ba mai kuɗi ba ne. Kuma kada mu ji wai abin da ya faru ga ummahatul mu'minin, ɗabi'a ce ta mata, kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk yadda mutum yake kammalalle, shi ke nuna maka cewa ɗan adam bai cika 10 ba, kamar da Bahaushe ke cewa tara ne bai cika 10 ba. Duk yadda an kai, ɗan adam yana da nashi na ƙasi. Don shi ne duka kisoshi da muke ji na manyan malamai, sai ka je an faɗi wata magana sai ka yi mamaki, ko wani mai daraja, don Allah ya nuna maka cewa wannan ba kamili ba ne. Alkamalu fi khususiyyatir Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi karan kanshi. Amma duk wani da kake gani babban malami ne, shehi ne, wani waliyi ne, wani mi, dole a samu wani abu wanda yake lakin, wanda shi ke nuna maka ɗan adam ne. Ko shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Saboda a Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ɗauki alƙawarin tsare shi, shi ya yi tarbiyyar shi. Shi ne Annabi ke cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya yi min tarbiyya kuma ya kyautata Tarbiyya ta. Domin me? Domin ya zama yana shine rasulur risalatul uzma, manzo na annabci, na saƙo mafi girman saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Don haka ba abin mamaki ba ne don wanda ya faru wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma 'yan adam ne masu jini da tsoka. Bambancin su da mu shine sun auri abin ga mafi ficin halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan sun samu daraja ta ummahatul mu'minina. Ta wannan sun samu, sun zama cewa ba wani gida, ba wata mata wadda za ta kai darajarsu. To da wannan abin ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira shi, ya kira Annabi ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai Annabi. Ku duba girmamawa, ba ce ya kai Muhammad ba, ya kai Annabi, qul li azwajika, ka gaya ma matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in har rayuwar duniya kuke so, wa zinataha, da ƙawace-ƙawacenta, adon duniya, to fa ta'ala, ku zo, ku zo mu zauna, umatti'kunna, in ba ku duk abin da kuke so, ni na sanya da zan outsourcing ɗin shi in ba ku, amma fa usawa usarrihukunna, in rabu da ku sarahan jamila, rabuwa ta mutunci, rabuwa ta girma. Kun ji abin da Allah ya gaya ma Annabi? Amma wa in kuntunna, in kuma ku ɗin nan dai, turidna Allah, Allah kuke nufi, ba ƙawace ƙawacen duniya ba, wa rasulahu, da annabin shi, wa daral akhirah, da gidan lahira shine babban nufin ku, to ku sani ga sakamakon ku, fa inna Allah, haƙiƙa Allah, a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Allah Maɗaukakin sarki ya yi tattalin wani irin kaso mai girma na lada gare ku. Don haka yanzu zaɓi ne gare ku. Ga zaɓi biyu. ‘Yan rayuwar duniya kuke so, ba komai, zan ba ku abin da duk kuke so. Kuɗi, abinci mai daɗi da mi, ku zo. Amma fa ni kan ba zan iya tafiya da ku akan haka ba. Amma in kun zaɓi zaɓi na biyu, daidai abin da Allah ya azurta ni da shi, ba tare da na wahal da kaina ba, ciyarwa gwargwado, ciyarwa abin da Allah ya bani, Allah yana sane ya aje arzikina akan wannan, bai yi mai kuɗi ba. Allah yana da hikima. Ba kuɗi ne maƙasudin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Risala, wannan imani, jama'a, da Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kuɗi ne, da da yawa waɗanda za su bi shi sai a kasa bambancewa tsakanin masu imanin gaske da wanda suka bi shi don duke shi. Kenan imanin mutane mafi yawa ya koma ga rayuwar duniya, ni gare ka. Mai kuɗi duk abin da ya faɗa, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, gaskiya ne. Amma wani bai da kuɗi, duk wanda ka ga ya bi shi, to don Allah kuma yana kira zuwa ga addini, to Allah ne da manzon shi. Wani ke gaya min jiya, yake cewa ko cikin malamai masu kuɗi ɗin an hibe su da suke cewa ango ango, ko da ko ba su kai ga wanda ba su da kuɗin ba. Allahu alam, amma dai kuɗi suna taka wata rawa wanda za su iya kautar da mutane ga harka al'amarin da ya shafi gaskiya. Don haka ga zaɓi Allah ya ba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamai suka ce wannan ayoyin kira ne ga matan Annabi, kira ne ga Annabi, amma ga kowa, duk wanda ya kula da iyalin shi, kamar da malamai ke faɗa ƙarƙashin wannan tafsiri cewa ba Allah ne da manzonsu ba, manzon shi manufarsu, To zama da irin wannan matan bai da wani fa'ida. Duk wanda ta zama addarul akhir, abin nan rayuwar duniya kawai, to babu alkhairi tare da ita. Har wa yau kai ma kada ka ɗaukan ma iyalinka nauyin abin da baka iyawa. Abin da kake iyawa ka gaya musu. In za su zauna don Allah, su zauna don Allah. In ba su zama don Allah, a yi gaba. Har wa yau wannan kira da Allah ya wa annabin shi ya tsarkake shi da tilasta matan da su zauna bisa ga dole. Har wa yau cikin wannan darasi na wannan ayoyi, tsarkake matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zaɓi rayuwar lahira. Dan babu wadda ta ce to ni dai a sake ni. Babu wadda ce, duk kiran nan da an kai Annabi ya ba su zaɓi, suka ce su sun yadda da a gobe kiyama su zama cikin matan Annabi, kuma su lahira ce manufarsu ba duniya ba. Jama'a, har wayo malamai suka ce cikin darasi na wannan ayoyin shine ya nuna zaman aure babu dole. In mace tana haka haka, ba ta zaɓi. In ta nuna fita take son ta yi, ka bata. Babu dole, la darara wala dirar. Har wa yau ya nuna mana cikin wannan aya cewa ashe in za a rabu da mace ana son a kyautata mata. Kai ɗan girma haki, ka bar ta ta tafi cikin mutunci, sarahan jamila, kada ka musguna mata, a ji cikin mutunci a rabu lafiya. Wannan dai kaɗan daga cikin istinbatat da malamai suka yi, musamman Imamu Sa'idi, malamin Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin, ya yi istinbatat ƙwarai game da darussan da ake ɗauka ga ƙarƙashin wannan aya. Fatar Allah ya ƙara mana basira da fahimta alƙur'anin shi, su kuma da magabatan mu Allah ya ji kansu da rahama. Na'am.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين، نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Allahu akbar. Ya nisa annabiyyi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Har wa yau Allah madaukakin sarki bayan ya kira annabin shi sai ya mai da mukhataba ga matan kansu. Kai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Allah ya aza maka mandate, inda abin da zaka gaya musu. Ku kuma ga wa'azi daga Ubangiji. Ya nisa annabi, ya ku matan Annabi. Yanzu wace irin daraja ta kai wannan matan Annabi? Wace mace ce ya girma wannan kalmar ba za ta yi mata daɗi ba? Waɗannan matan ‘yan ƙalilan ne, ba su wuce 10 ba wanda suke da wannan martaba, nisa annabi, matan Annabi. Ga wa'azi daga Allah: man yati min kunna bi fahisha, duk wanda ya zo cikin ku da wata alfasha, wani abin ki, musgunawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bawan shi wanda Allah ya fi so fiye da wani, ko abin da ya kama da haka, ko abin da ya fi haka girma, mubayyinatin, bayyananna, to ku sani yudha'af laha al'azab, Allah zai ninninka azaba gare ta, saboda ku ba kamar sauran mata kuke ba. Ai haka al'amarin yake.
Ai ko a nan duniya, duk da cewa ba zunubi ba ne, abin da wani mai daraja ko malami ko mai kima, laifin da zai yi ko wani abu da zai yi a ɗauke shi babba babba, wanda ba shi ba, wanda ba kowa ba, in yayi ba komai ba ne. Yanzu misali, da yanzu za ka ga wani basaraki, babban basaraki ya fito babu hula, za a ji tsoro, ah, lafiya, an san akwai tashin hankali. Ka gane shi ƙasa yana taya babu hula, to lalle akwai matsala. Amma mutum normal fa, idan ka gane shi it's normal, ba laifi ba ne. Kun gane ko? To akwai da yawa abubuwan da yanzu makaruhi wajen manya mai daraja zai iya kai ma kamar irin abin nan level na irin sako haka. Sannan abin da ake iya kau da kai da wanda ba ɗan girma ba, to shi babba idan yayi ba za a kaudan mashi da kai ba. Don haka daidai darajar mutum, daidai irin kamun kanshi da ya kamata a gani. Yanzu dan wanda ba mutum mai daraja ba ya zo ya kama zage-zage, ya kama tsinuwa, dama ɗan tasha ne wanda mu da shi. To amma yanzu wani babban malami a same shi a mimbari yana ta tsinuwa, yana ta jan kaza kaza, ai ka san ya saukar da darajar shi, ya saukar da darajar mimbarin shi. To don haka kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar sauran mata kuke ba. Duk wanda ya yi wani laifi, kada ta yi zaton irin kamar sauran gama garin mata ne. Yudha'af laha al'azabu dha'ifaini, za a ninninka mata azaba. Wa kana zalika 'ala Allah yasira, kuma wannan mai sauƙi ne ga Allah. Kamar da Allah ya ninninka darajar ku, haka in kun kai shi ma Allah zai ninninka azabar ku. Haka kuma wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. At the same time, ita ma duk wanda ta ji tsoron Allah, tawwa Allah biyayya, tawwa manzon Allah biyayya, bata tada mashi hankali ba, bata gasa mashi magana ba, bata nemi abubuwan da yafi ƙarfin shi ba na ciyarwa daga cikin ku. Allahu akbar. Allah ya maɗaukakin sarki ya ce wa ta'mal salihan, ta yi aiki nagari, nu'tiha, za mu ba ta ajraha marratayn, ladatta kashi biyu, ladatta ta ainihin aikin da ta yi da ladatta ta haƙurin da ta yi da manzo sallallahu alaihi wasallam akan darajarta na zamanta mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa atadna laha rizqan karima, Allah madaukakin sarki ya ce sannan kuma mun yi mata tattalin arziki babba, shine zamanta aljanna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai kana ganin akwai aljanna ta kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ina? Ina? To tare da Annabi take. Kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan duniya su ne matan shi a gobe lahira. Saboda kun ga dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu su ne matan nashi. Kuma da ya ba su zaɓi, ba su nemi zaɓin fita ba. Suka ce sun zaɓi addaral akhirah. To don haka tunda sun zaɓi addaral akhirah, Allah ya ce nutiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Rizqan karima aka ce tanadin da Allah ya wa Annabi shine na aljanna. Allahu akbar. Na'am.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Na'am.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت، ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allahu akbar. Jama'a, ku dibi ayoyi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi, yadda Allah ya kira matan shi, yake tunatar da su ni'imar da suke ciki ta auren babban halitta, fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin ni'ima da martaba da muƙami da daraja da waɗannan matan suke ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya sake kiran su ya ce, ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku fa ba irin kamar sauran mata kuke ba. Allahu akbar. Ba kamar sauran mata kuke ba ya ku matan annabi. In taqaytunna, idan kuka ji tsoron Allah, ga instruction da Allah zai ba ku wanda za ku ƙara tsare kanku da darajar ku da martabar ku. Fala takhda'na bil qawl, kar ku sassabta magana. Fayatma allazi fi qalbihi marad, wanda yake da rashin lafiyar zuciya, wanda bai da imani, yayi zaton wani abu, yayi zaton wa zuciyar shi ta karaya. Wanda wannan jan hankali ne ga matan annabi, kuma a the same time jan hankali ne ga matan musulmi. Kada mace musulmi ta zo, musulma ta zo ta kama sassabtar da sauti, tana rangwada, tana jawo hankalin maza. Haramun ne ta yi haka. Saboda mi? A wasa'il suna da hukumul wasi abin nan maqasid. Wannan ku yi rangwada da maganar ku, fa yatma alladhi fi qalbihi marad, wanda a zuciyar shi akwai rashin lafiya ta alfasha, yayi zaton wani abu. Amma duk da haka ba cewa an kai ku kama wa maza mutane magana tsawa ba. Kada ku ɗauka wai an ce kada ku kama rangwada da magana ko kuma ana nufin ku kama gasa wa mutane magana. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi magana ta me? Ta alkhairi. Magana wadda aka sani ga al'ada shine ma'ruf. Al-ma'ruf ma urifa bil urfi ma'rufan. Ai ku yi magana wadda akwai girmamawa ciki. Kan mace da an ce kada ki wa namiji magana ke abin nan ke yi rangwada, ki zo ki kama gasa mashi magana, kina magana babu ladabi. A'a, wa qulna qawlan ma'rufa. A shine malamai da suka yi muƙarana, me bambancin al-khudu'i bil qawli wa qawlan layyinan? Aka ce magana mai laushi ba ita ke nuna rangwada ga magana ba. Don ko Fir'auna, Allah ya ce ma Annabi Musa, wa faqula lahu qawlan layyinan. Ba haka qawlan layyinan, in kawa mutum magana mai taushi ba shine ke nuna abin nan rauninka ba. An ce wani lokaci ma magana mai laushi bulala ce za ka wa abokin adawarka. A yanzu Annabi Musa da bai wa abin nan a Fir'auna kaushi ba, amma a hankali ya dafa shi da ruwan sanyi. Shine ake cewa ka dafa mutum da ruwan sanyi in dai kana da hujja. Mai abin faɗa baya faɗa, haka Hausawa suka ce. To don haka ya ku mata, wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana ta alkhairi ga maza wanda yake zu maharamin ku, kada ku yi mishi magana baƙan magana, kada ku kausasa mishi magana. Amma abin da aka hana, duk wata magana wadda za ta sa zuciyar shi ta karaya har ya ji cewa akwai wani ɗan lallage na ƙila so ko abin da tsakaninku, ke mata aure ba naki ba, tsakaninki da namiji babu shi. Don haka kira ne ga mata annabi, amma kuma kira ne ga duka al'umma. Wa qarna fi buyutikunna, ya ku mata ku zauna a cikin gidajenku. Wala tabarrajna, kada ku mata annabi ku yi irin fita irin tabarruji, tabarrujal jahiliyatul ula, irin fita da ake yi ta ado ta jahiliyyar farko tun kafin zuwa musulunci. Kada ku yi haka, ku abin koyi ne. Wa aqimna salata, ya ku mata annabi ku tsaye da sallah. Wa atina zakata, Ku ba da zakka, zakka ta wajibi wadda ta kuɗi da zinari in kuna da, da kuma nafila. Wa atina Allah, wa Allah ta'a, wa rasulahu, duk abin da manzon shi ya aza ku, ku yi mashi da'a. Ati'u Allah wa ati'u rasula. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa rasulahu. Wa atina Allah, huwa Allah da'a, wa rasulahu, da manzon shi. Duk wannan abin da Allah yake kiran ku, da guidelines da Allah yake ba ku, da jan hankali da Allah yake muku, me makasudin Allah? Me Allah yake son ku cimma? Inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake so, li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Allahu akbar. Ina yin shi'a da lafazin Alqur'ani matan Annabi ahlul baiti ne. Wasu kai mamakin irin yadda mutane suna ji su ƙi ji, suna gani su ƙi gani. Gashi lafazi ƙarara ya nuna cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ahlu baitihi ne. Inna ma yuridu Allah, inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti, ay ya ahlal baiti, wa yutahhirakum, ya tsarkake ku, tathiran, tsarkakewa. Allah abin da yasa duk ya kira ku ga wannan, a Allah madaukakin sarki ya ce ku ba irin sauran mata ba ne. Ku ji tsoron Allah. In za ku yi magana, kar ku tausasa magana da waɗanda ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kada fasiki ya zaci wani abu. Ku sai dai ku yi magana ta mutunci. Ku zauna a cikin gidajen ku. Fita gidaje babu lalura ba taku bace. Cin ado idan za ku fita ba naku ba ne, ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi ta yin sallah, ku riƙa yin sallah, ku ba da zakka, ku wa Allah biyayya, ku wa manzon Allah biyayya. Duk wannan abin Allah yana tattalin ku, yana muku guiding ne domin ku cimma wata martaba babba babba, wadda da waɗannan ayyuka na imani ake cin wannan daraja. Inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake so, li yuzhiba ankum rijsa, ya tafi yadda cuta da najasa an kun daggare ku, ya zama ba ku da wani laifi, wankakki kuke. In kuka yi wannan sai ku zama kamar an wanke ku da sabulu. Ahlul Baiti, ya ku ahlul baiti Rasul sallallahu alaihi wasallam, matan Annabi ahlul baiti ne. Duk wanda ya ce ahlul baiti ba matan Annabi ba ne, ko a lugance shi ya san ma son rai ne. A idan aka ce your family, kafin ma ɗanka ya zama family ɗinka, wanda ne family ɗinka? Matarka. Kafin ɗanka ya zo, kafin yanzu, kafin ɗanka ya zo baka da family? Ai sai da ya isko matarka, sannan an ka haife shi, shi ma ya yi joining ɗin family. To kaga duk wanda ya ce ‘ya'yan Annabi ne family ɗin Annabi, wai da ‘yan uwan shi, bai ma san abin da ake ce ma family ba. Kuma idan aka ce ahlul baiti, akwai bambanci tsakanin ahlul baiti da ƙaraba fa. Ƙaraba su ne makusantanka, amma ahlul baiti su ne waɗanda suke cikin gidanka. Jininka ne ko ba jininka ba ne, ahlul baiti ɗinka ne. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Salmanu minna ahlul baiti. Salman al-Farisi shi ma mun yi adopting ɗin shi, mun yi attaching ɗin shi as ahlul baiti. Yanzu a sa dan kiyayya da Allah, a sa Salman ahlul baiti, a ce matan Annabi ba ahlul baiti ba, dan son rai. Ga aya ƙarara. Wato mutane suna da son rai ga al'amuran addini. Haka shekarun da ji wani ya hau mimbari da sunan malanta, wai hadisin nan na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa hadisu Jibril, da Jibril yake tambayar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa mata sa'a, yaushe ne alkiyama za ta tashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam categorically, categorically Annabi ya faɗa mai da kalma ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ka yayi tambaya Bai fi wanda ya yi tambaya sani ba. Ma'ana da ni da kai dukkanmu babu wanda ya sani. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi nan? Kai Jibrilu baka sani ba, dan shi ne ka tambaye ni. Ni ma da ka tambaya ban sani ba. Da na sani da na gaya ma, kamar da kai previous question ka tambaye ni daga baya, ka ce mal islamu ni baka ansa, ka ce min mal imanu ni baka ansa, ko ba haka ba? Kaga abin da Annabi ya sani sai me ya faɗa, abin da bai sani ba Annabi ya ce ban sani ba, kai ma baka sani ba. Me hikimar da ta sa Annabi ya ce baka fi ni sani, bai fi ka sani ba? Kan ma wani bayan wasu shekaru ya ce ai Jibrilu ya riga ya sani, amma yana son ya yi testing ɗin Annabi ne, ko kuma ya sani ana son maganar ta fito bakin Annabi. To sai Annabi ya rufe wannan ƙofa. Annabi bai ce ban sani ba fa. Annabi sai ya amfani da wannan balaga sai ce da kai da ka tambaye ni da ni da ka tambaya duk ɗaya muke. Wai wannan magana jama'a, wai shi za a samu wani har a ce wasu za su iya sauraren shi, wai ya ce ai Annabi wai ya kai kana ganin Annabi bai sani ba? Annabi ya faɗi wannan domin idan bai faɗi wannan ba don kada shi rafa shi mutane. La ilaha illallah. Na farko wannan kaga ƙaryata Annabi ne, magana gaskiya. Saboda ka nuna kenan kana son ka yadda aƙida cewa akwai wani abu haƙiƙa, akwai shari'a. Haƙiƙa ni Annabi ya sani, shari'a shine Annabi ya ɓoye. Annabi ba abin da ya ɓoye, ba abin da Annabi bai bayyana mai. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya Rasulullah, duk abin da aka gaya maka ka isar da shi, kada ka ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada yake cewa Allahumma ishhad qad ballagtu, ya Allah ka shaida duk abin da ka gaya min na faɗa. Sannan har yanzu ka ce wai akwai abin da Annabi ya ɓoye? Haba. Don haka mutane su ci tsoron Allah. Ba don tsoron ka ba ya sa ka je ka faɗi wata magana wadda miya wanda ya fahimci Larabci ya san wannan magana son rai ne yake ciki. Kuma wallahi waɗannan masu abin nan, with due respect, ba ni so ina shiga cikin waɗannan maganganu na da ake cece ku ce. Na Allah ku ji tsoron Allah. A cikin azumin nan na je gidan, an gayyace ni shan ruwa wani gida. Ana tattauna irin wannan matsaloli. To kusan ni kaɗai ne ɗalibul ilmi a wurin, ina ta avoiding ɗinsu don ina gan ba matsalolin da ya kamata mu tattauna da su ba ne, saboda level ɗinsu bai kai wanda mu tattauna wannan abin ba. Amma suka yi ta ƙoƙarin izo magana, na ga cewa ga amana ta ilimi ya kamata in yi magana. Duk da cewa ban so in tattauna ta da su ba, saboda daga injiniya sai wani iri sai wani iri. Da ni gama musu bayani, kowane sai gamsu, alhamdulillah. Wanda daga cikin sai ce wallahi mu da malaman nan sun san abin da mu fa abin da muke so a gaya muna mi Allah ya ce, mi Annabi ya ce mu yi mu shiga aljanna. Amma magana waɗannan rikice-rikice don Allah ba namu ba ne, is an academic exercise, ba namu ba ne. Kuma wallahi wannan magana tsaye take. Babban ma'aikaci ne, babban abin nan ma'aikacin gwamnati ne wanda yake riƙe da ɗaya daga cikin farsati shi ke wannan magana. Ya ce mu ba wannan rikicin muke abin nan, me Allah ya ce, me Annabi ya ce. Shin yanzu me ma'ana ka ce Annabi abin da yake nufi ba shi ba ne? Annabi ya ce haka mun yadda, mal mas'ulu an habi alam min sal, ban sani ba. To dole sai ka tilasta Annabi ka ce Annabi ya sani? Ko son ka kai ka karyata aya Allah da Allah madaukakin sarki karara ya ce Annabi bai san gaibu ba. قل لا أعلم الغيب ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. Da na sani, wallahi da Annabi ya san wani abu zai same shi. Yanzu kai kana ganin da Annabi ya san wannan lokacin da aka so a kashe shi ya tafi da Yahudawa suka gayyace shi, da ya san wani abin zai faru zai je? Da ya san ba Yahudiya ta zo ta kulla mu shari ga naman da zai ci? Haba, shi aka Allah ya ce wa ma masu wa law kuntu alamal ghaib, da na san gaibu, da za a karya ma Annabi ɗaya daga cikin haƙoran shi na gaba.
Don haka mu abin da muke imani da shi, babu ɗan da ɗiya mace wadda ta haifa ya kai daraja annabi. Kuma babu wanda Allah yake so duniya irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda yake shakku ga daraja annabi ko girman annabi ba musulmi ba ne. Ba mu da wanda ya kai daraja annabi. Amma kuma abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani game da annabi, game da shi abin da annabi ya faɗa game da kayan kanshi, to shi ne ladabi mu girmama annabi mu faɗe shi. In mun ka faɗi abin da biyon abin da annabi ya faɗa, mun ƙaryata shi wajen tunanin cewa mun girmama shi. Kamar mahaifinka ne ya zo abin da yaro ya ce, "To Allah baba ka sayi min kaza," ka ce wallahi ba da kuɗin saye shi. Sai shi babba daga cikin yare ya koma bayan sun zo sai ya ce, "Ku zo ku ji, wallahi baba yana da kuɗi, ya dai ki sai muna ne." Wai shi abin da yake son shi babban sai yake nuna makila ƙanana cewa ai baba ya fi ƙarfin a ce bai da 100,000 da sai musu kaza. Don haka sai koma ya ce musu abin nan. To ashe bai san at the same time ba ya saukar da darajar baba a cikin ƙannen shi, don ya nuna baba yana ƙarya. Kun gane misalin? Don haka kai da kace annabi ya ce ban sani ba, ban sani ba, kai kana son ka nuna ka ɗaukaka darajar annabi. To at the same time wajen ƙoƙarin ka ɗaukaka darajar annabi, ka yi downgrading ɗin annabi, ka ƙaryata shi. Mafhum? Don haka mutane su ji tsoron Allah, don Allah da duk wani rikici da mutum zai kawo, shi fa girma da daraja da ɗaukaka duka na Allah ne fa. Kuma ba sai ka abin wani lokaci wajen ƙoƙarin ka nuna iyawa da mi sai wallan ka ya bayyana. Amma ka bar ma Allah, ɗaukaka ta Allah ce, girma na Allah ne, ilimi na Allah ne. Ko ka yi bayani ko ba ka yi bayani, buɗe bakinka, masu ilimi ga har jahilai za su gano wannan jahili ne ko mai ilimi. Ba sai ka yi wani abin nan ba. Ina samu dace. Ba ga ina kira ga ƴan uwanmu ɗaliban ilimi, don Allah ku ji tsoron Allah. Duk abin da zai kawo mu mutane tashwishi, abin da mutane suke so ba wannan rikicin ba. In kana da lokacin wani rikici nan, idan ka bi cikin Kabusa akwai mutane na nan masu buƙatar da'awa. In har kana da lokacin da zaka yi rigima, ka tai ka musuluntar da mutane. Duk ƙauyukan nan na Abuja ga mutane nan na buƙatar da'awa, ba sai ka zo ka ta abin nan tada hankali ba. Da wannan rikicin da zaka yi a zo a yi ta gardama, ka yi raddi a maida, ka yi raddi a maida, da wannan energy din ka juyar da shi zuwa ga musuluntar da mutane, yafi. Wallahi yafi. Li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Haka sai da Ali aka ga mishi. Haka Allah ya samu dace. To don haka ahlul baiti da lafazi na alqur'ani, a ahal abin nan matan annabi Ahlul Baiti ne, li yuzhiba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yutahhirakum tatheera. Allah ya ƙara da wani abu na nuna musu daraja. Ku duba darajar da Allah ke nuna musu, darajar da ya ba su. Allah ya ce mi wazkurna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Allah.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ƙara musu da wani abu. Ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Har yanzu ku ƙara tunawa fa, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba su kamar sauran mata kuke ba. Ga wata daraja wadda ba wata mace duniya da take da wannan daraja in ba ku ba. Wazkurna, ku tuna, ma yutla fi buyutikunna, irin abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku na ayoyin Alqur'ani. Annabi yana tare da matar shi sai Alqur'ani ya sauka, Jibril ya sauka a cikin ɗakunan ku. Wace matar duniya ta samu wannan daraja? Ko ka ƙi kasu ummahatul mu'minin ce. Min ayatin lahi, daga ayoyin Allah, wal hikmata, da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, shine al hikma nan.
Annabi ya karanta abin da Allah ya ce, fassara Qur'ani, wasu su zo neman fatawa, annabi ya faɗa. Kuma wannan shine hadisi, shine sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hikimar. Inna Allah kana latifan khabira. Allah mai tausasawa ne ga bayan shi, mai ba su labari ne. Allah ya ba ku labarin abin da wala Allah kun manta, ai wala Allah hankalinku bai zo nan ba. Ku masu zagin matan annabi, iyayenku ba su kai wannan darajar ba, ba ku da wanda ya kai darajar wannan. A matan annabi, ko kun ki ko kun so, sun aure annabi sallallahu alaihi wasallam. Cin mutunci ne ka zagi matan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su kake nufi ba, annabin kake nufi. Allah ya samu dace. Za mu iya karanta wannan aya? Ina ita ce cikon karatunmu. Mu karanta ta sai mu abin nan.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am. Allahu akbar. Kai ko baka jin larabci, da jin wannan kai ka san sifofi ne Allah ya lissafa na muminai, sifofi ne na girma, sifofi ne na ɗaukaka, siffofi ne waɗanda aka zama muminai, ake zama musulmi, ake zama 'yan ƙwarai, siffofi ne wanda ake shiga aljanna da su. To don haka ya ku matan sauran gama gari waɗanda ba matan annabi ba, da sauran mazaje waɗanda ba annabi ba, ko ku kada ku ji an yabi matan annabi kawai ku ɗauka su ɗaya za su shiga aljanna. Ko kuma idan kuka aikata irin aikinsu, ga irin aikinsu, kuma za ku biyo musu, duk da cewa lalle biyo su za ku yi, ba ku wuce su ba, na gaba kan yayi gaba, amma ga abin da suka zarta sauran matan da shi. Kuma waɗanda suke da irin wannan siffa, kuma za ku samu irin wannan rabon da suka samu. Dan shi ne ma annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu al-firdausa fa innaha a'la al-jannati wa awsatuha. In za ku tambayi Allah, roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi firdausa. Firdaus ita ce mafi ɗaukaka aljanna, kuma ita ce tsakiyar aljanna. Allahu akbar. Allah ce innal muslimina, kun ga dai musulmi maza, wal muslimati da musulmai mata, wal mu'mini da mu'minai maza, wal mu'minati da mu'minai mata, wal qanitina da masu tsoron Allah maza, wal qanitati da masu tsoron Allah mata, masu kunuti, masu kankantar da kai, wasadiqina da masu gaskiya marasa ƙarya maza, wasadiqati da masu gaskiya mata, wal sabirina da masu haƙuri maza, wasabirati da masu haƙuri mata, wal khashi'ina da masu tsoron Allah musamman wajen ibada, musamman a cikin sallah, wal khashi'ati da masu ƙasƙantar da kansu, masu mai da hankali ƙwarai a cikin sallah, wal mutasaddiqina da masu ba da sadaka maza, wal mutasaddiqati da masu ba da sadaka mata, was sa'imina da masu yawan azumi na Ramadana da na nafila maza, was sa'imati da mata, wal hafizina furujahum da masu kiyaye gabansu, masu kiyaye kafarsu, masu kiyaye farjinsu, ba su zuwa su aikata alfasha mazansu, wal hafizati da su ma mata masu irin wannan sifa, wadh-dhakirina Allah kaseera da masu ambaton Allah da yawa. Waɗanne ne? Su ne wanda anka ambata cikin surati Ali Imrana.
Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Irin waɗannan masu zikiri a kowane lokaci, kathiran shine kasir, da yawa, kowane lokaci suna zikiri, musamman zikirin bayan sallah asuba, musamman zikirin azkarus sabahi wal masa, wa zakirati, su ma mata masu irin wannan. Dukkan waɗannan sifa nawa jama'a? Akwai wanda ya kirga? Mu kirga ba ku bai kenan, ni dai ke karanta. To a'adda Allahu lahum, Allah ya yi tattali gare su magafiratan, wata irin magafira, wata irin gafara. Allah. Wa ajaran, da wani irin lada aziman mai girma. Wanda ne ce lada mai girma jama'a? Allah fa, ba ni ba fa, ba kai ba. Aka ce duk abin da babba ya ce babba babba ne. Yanzu yaro ƙarami zai iya zuwa ya gani, ya ga akwai a ƙofar gidansu, sai ya koma da gudu ya ruga ga ma uwar shi, ya ce wallahi ga wani dabba, ga wani babban big dog nan, irin 'yan zamani, 'yan bariki, kuma ɗan ƙarama ce. To don haka duk abin da babba ya ce ma babba ne, to lalle babba ne. To yanzu Allah ne al'azim, Allah ne da kanshi mai girma ya kira wannan ladar da zai ba su babba ce. Ya kake gani? Yadda matan annabi suke da wannan, duk wannan siffofin da kuka gani aka ambata, matan annabi ƙarsashin su kowace akwai siffar da ta yi fice gare ta ƙwaran gaske. Akwai wadda kullum cikin azumi take, akwai wadda sai na nafila, sai lokacin da ba azumi, ga akwai wadda akwai tsananin sadaka, akwai wadda tsananin abin nan ba da kyauta. Duka cikin matan annabi ba lokaci da gaya muku mata ɗaya ɗaya kowace characteristics, siffa da abin da take ɓanta da shi, ba don duk saura ba su da ba, amma wadda kowace ta zarta kowa. To wannan da wannan siffofin ne matan annabi suka zama lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ba ku zama ba ɗaya kuke da sauran mata ba, kun fi su. Ƙare da ƙaro kun annabi, kun auri annabinsu. Duk mai so ta samu irin wannan daraja kusa da ita, ta yi wannan aikin, ta zama musulma ta gaskiya, ta zama mumina ta gaskiya, ta zama mai tsoron Allah ta gaskiya, mai gaskiya gaskiya, mai ba da sadaka gaskiya, mai haƙuri, mai azumi, ga sunan duk wannan sifofin, sai ta samu waccan daraja. Allahu akbar. Nan akwai wata ka'ida ta larabci na an ka ce innal muslimina wal muslimati, an ka ambaci namiji, mace da maza maza, a abin nan, musulmai maza da musulmai mata. Ka'ida yadda take ta larabci, idan duk inda an ka ambaci maza ba a ambaci mata ba, to mata da maza ake nufi. Amma duk inda an ka ambaci maza an ka ambaci mata, to mazan nan su ake nufi da wannan lafazin, sannan a disan mata su ana nufi. Kuna ji ko? Yanzu da an ka ce ya ayyuhal kafiruna, at the same time ana ya ayyuhal kafiruna, ya ayyuhal kafirati, ya ayyuhan nas, ya ayyuhal mu'minun, ana ne ya ayyuhal mu'minun, at the same time ya ayyuhal mu'minat, ya ayyuhal muslimuna, at the same time ya ayyuhal muslimati. To duk inda an ka ambaci maza ba ambaci mata ba, to mata suna nan tare da maza. Amma in an ka ambaci maza an ka ambaci mata, to wannan lafazin maza kawai ake nufi, su kuma na mata na mata kawai ake nufi. Amma duk inda an ka ambaci lafazin mata ba ambaci lafazin maza ba, shi kuma baya representing din lafazin mata. Duk inda ka ji an ce ayyuhal muslimat, to mata ɗaya ke ne, babu ka ciki. Yanzu idan na ce duk musulmin da ya shigo masallacin nan a bashi dala 10,000. Jama'a, kila ban da su dai shi dai kuke dariya ko? Misali ne, ai kwamma ka zama optimistic, ko ba haka ba? Kila ma yanzu muna da masu kuɗi cewa za su yi, wani zai ce a rufe ƙofa. Eh, a rufe ƙofa, kowa abin nan, kujera hajji. Za an ce ai wani babban mai kuɗi. To shi abu biyu ne, in ka ji an rufe ƙofa, ya ce a rufe ƙofa, ko dai ka ɗauki ƙaddara ka zauna kila ya zama alheri, ko kuma ka ɗauki ƙaddara duka ne za ka sha. Yana iya ce a rufe ƙofa, to kuɗi ne za a rarraba, ko kuma a rufe ƙofa kashi ne za ku sha. To almuhim, idan na ce duk wanda Ya shigo, duk musulmin da shigo masallacin nan a bashi kaza. To baka cewa wai in mace ta shigo ai musulmi an ka ce, a'a, ita ma tana ciki, cikin wannan lafazin akwai ta. Amma in nace duk matar da ta shigo a bata kaza, kai namiji baka zuwa zago zago kace ai mata an ka ce, a baka ce. Kun gane yadda logic din yake? Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.